Wace rayuwa kai da a baya? Abin nufi, me kake bautawa? To wasu matsaloli ka gani a addinin Krista da kuma littafin Bible wanda suka sa har ka koma addinin Musulunci?
Da rayuwata kawai nake yi, to amma ina zaune wata ran kwatsam na yi tunani. Sai na yanke shawarin zaɓen addini, sai na zaɓi Kiristanci. Na haɗu da matsaloli, amma hakan bai faru ba sai da na fara karanta Bible. Jesus bai koyar da Kiristanci ba, bai koyar da cewa shi Allah ba ne, bai koyar da Allah uku ne a abu ɗaya ba, bai koyar da mutuwansa zai wanke zunubai ba. To kuma wa'innan su ne matsalolin. Kiristoci da dama ba su san hakan ba, sai dai suna bin abin da malamansu suka koyar musu akan hakan.
Assalamu alaikum ɗan uwa Paul William, muna maka maraba da zuwa wannan tasha tamu.
Wa alaikum salam, ni ma na ji daɗin zuwa nan gurin.
Zan so ne in fara da sanin shin waye Paul William, kaɗan tsakuro mana kaɗan daga rayuwanka.
To a taƙaice an haife ni a kudu gabashin London, wato akalla wasu 'yan shekaru da suka wuce. A yanzu ina sarrafa shafuna ne da suka shafi blogging etiology, wanda yake karantan addinai da suka fito daga tsatson Annabi Ibrahim, Judaism, Islam da kuma Christianity, tare da tuntuɓan manya-manyan malamai da suka shahara a ɓangaren. Na taso ne a zuriya na Kiristanci. Na karanci etiology, wato Christian etiology a jami'a, kuma na karanta philosophy a can jami'an. A da ina matsayin Kirista ne, amma yanzu na karɓi musulunci kuma na ce alhamdulillah. To kuma yanzu dai gani a nan.
To kafin shiganka musulunci, ya rayuwar take? Ina nufin da me kai imani?
Ina da misalin shekaru 20 ne na dawo born again na Kirista, kuma ko da na ƙara shekaru na ɗauki addini na na Kiristanci da muhimmanci. Ina biyayya matuƙa da gaske. Da a baya ban damu da addini ba, sai wata ran kwatsam na ji wani ƙarfi ya shigo mun na mai da hankali a addini. To a lokacin sai na zaɓi addinin Kiristanci, saboda shine addinin da na taso na gani ana yi a gidanmu, kuma har da abokai da dai sauransu. To a lokacin da nake Kiristanci nakan tafi coci na Evangelical, kuma koyaushe ina zuwa coci. Lokacin na yarda Jesus Allah ne, yakan rikide ya dawo siffar mutum, kuma abu uku ne a ɗaya. In na tashi karanta Bible nakan karanta ne a tsanake, kuma na ɗauki shekaru masu tsawo a hakan.
To amma kafin Kiristanci an ce ai kai baka da addini.
Haka ne, daidai ne. Kafin in shiga Kiristanci sam ban yarda da wani addini ba. Wato a taƙaice kafin in kai shekaru 20. To yadda abin ya faru shine wata rana ran Lahadi na fito daga gidan rawa sai na garzaya ta coci. A can London inda muke zaune, sai na ga cocin an gina shi da tsari kuma na gan shi ya mun kyau sosai. Sai na ga kamar in ɗan shiga kuma ina mako kwanto. To ko da shiga na cocin sai na samu gurin zama a baya na zauna, sai kuma na ji yadda suke ibadunsu, abubuwan yana ratsa ni, zuciyata tana cewa in miƙa wuya mai da hankali, zuciyata tana saƙa mun in rabu da su kawai. Na saƙa a raina in tafi, na san in na zauna na jima a gurin dole zan iya yin kuka ma saboda abin na ratsa ni. Sai na tashi na tafi, ni lokacin ba damuwa na Jesus ko wani abu ba ne, kawai na tafi ne abuna. Ce wow, to da sati ta kewayo sai na sake komawa ko zan sake jin irin wannan shauƙin da na ji wancan satin. Na shiga amma ban ji wani shauƙi ba. To da na nitsu na yi tunani, na ce to ko hala shirya ne ya zo mun daga Allah, na ce to bari in daure in ci gaba ko zan samu tsira. Kuma saboda ni iyayena Kiristoci ne, to kaga sai na ci gaba da zuwa coci abina. Ban san komai akan musulunci ba, to kaga shikenan na dawo Kirista abina. To akwai matsaloli da na hango ko da na fara karanta Bible. To amma kuma shine kawai abun imani wanda na sani ni a gurina. Zan iya ce ma kaddarawa ne kawai na Allah yasa na fahimci musulunci, saboda shine addinin da ya samar mun da mafita akan matsalolin da na samu a Kiristanci. To sai na canja imani na zuwa musulunci.
A to wasu matsaloli ka gani a cikin Kiristanci da kuma Bible ɗin wanda ya ja hankalinka har ka shiga addinin musulunci?
Yanzu zan maka magana ne akan dalilan malaman addini da kuma malaman tarihi da bincikensu, saboda na fahimci Jesus shi bai koyar da Kiristanci ba, bai ma taɓa kikira wani abu wai shi coci ba. A masabobinsu na Kiristanci banda ƙwaya ɗaya babu wanda ya magana akan cewa Jesus ya yi maganan coci. Masabobinsu na farko ba su ruwaito cewa wai Jesus ya yi magana akan coci ba, kuma baya wa'azi akan wani abu wai shi Kiristanci. Abin da yake wa'azi akai shine Allah, wato tauhidi, kuma yana hani ga zalunci da ta'addanci, yana so kuma a jaddada gaskiya da kuma cewa a so Allah, a so makwabta da kuma sauransu. Wato a taƙaice kamar sabuntawa ne na aikin da aka yi na wahayi na baya da addinin Annabi Musa da kuma koyarwar Jesus tsira da aminci. Kasan Judaism shine addinin mutanen Isra'il. To Jesus bai koyar da Allah mutum ba ne, bai koyar da Allah uku a ɗaya ba ne, bai koyar da mutuwansa na ebe zunubai ba, in ma ka bi tarihin wanda suka kawo tarihinsa. To matsalan Kiristoci shine Allah ya dawo mutum a matsayin Jesus. Hakan kuma ya faru ne bayan Jesus, amma lokacin da yake nan ba a faɗin hakan. Kuma hakan zaka same shi ne kawai a cikin Gospel of John, kuma shine littafin gospel na baya-baya da aka rubuta. Amma gospel ɗin farko-farko Matthew, Mark da kuma Luke, Mark ne ma ya zo a bayansu, ba maganan Allah ya dawo mutum a cikinsu. To duk cikinsu ba wanda ya ruwaito hakan, sai dai a littafin Gospel of John na baya-baya. Kuma ita kaɗai wannan Gospel of John ɗin ita ne ta bayanin cewa wai Jesus yana tafiya na zagawa, yana cewa ni ne hasken wannan duniyan, ko kuma kafin Annabi Ibrahim ina nan, ko ni ne nake tayar da rayuwa, Ko ka ji an ce ya ce shine hasken duniya. To duk wannan bayanan ni ne ni ne a gospel ƙwaya ɗaya kawai ake samun shi. Wannan gospel na ƙarshen, wato Gospel of John. Amma a gospel ɗin farko ba su rawaito cewa Jesus na faɗan haka. Sai dai ya magana akan Allah ko ya ce a nemi tuba, kuma bayanansa ba su nuna ya ce shi Allah ne. Ba shi ne saƙon ba, Allah ne yake ba da saƙon. Shi ɗan aikan Allah ne kuma annabi ne, wannan zahiri ne, amma shi ba Allah ba ne. To sai dai fa na gaya muku a littafin John sun caccakuɗa abubuwa. A wannan littafin ne suka fara nuna cewa Jesus shi Allah ne. Suna cewa a farkon fari akwai kalma, inda gospel ɗin ya fara, kuma kalman na tare da Allah, kuma kalman Allah ne. Sai kalman ya dawo tsoka ya kuma yi rayuwa a cikinmu da dai sauransu. To duk wa'innan daga baya-baya aka samo su. To kuma ka yi tunani da Jesus shi da kansa yake ta faɗin wa'innan abubuwa na ban mamaki wanda John yake kaga masa wai ya faɗi, to me yasa wanda suka gabace shi a bugo gospel ba su faɗi hakan ba? Wato ina nufin gospel ɗin fari, wato Gospel of Luke. To kaga a kaf cikin Gospel of Luke Jesus bai taɓa yin magana irin wannan ba. Baya ma magana akan karan kansa, sai dai magana akan Allah. Ba su cewa ya kira kansa Allah, sai dai su ce annabi. Kuma ba su ruwaito wai ya ce shine hanya da kuma haske ba. To amma kaga abun mamaki, an fi yin amfani da Gospel of John. Su Kiristoci sun fi yin amfani da shi fiye da duk wani gospel a gurin wa'azi. Misali a America, evangelist na kuma gani a London shekarun baya da suka wuce ya ce wai Jesus ya ce ni ne hasken wannan duniyan. Amma manyan malamansu sukan ce a'a a'a, baya faɗin haka, saboda sun karanta tarihi. Kaga wannan shine matsalolin wanda a Kiristoci da dama su ba su san hakan ba, sai dai kawai sun dogara da abin da malamansu suke karantar da su akan hakan. To kaga abun akwai rikitarwa in dai har zaka yadda da wani littafin wanda akwai kagen labaru a ciki, akwai kagagun labarai a cikin gospel, to hakan zai jijjiga imaninka. To in Jesus bai koyar da Allah uku abu ɗaya ba ne, kuma bai koyar da cewa shi Allah ne ya dawo mutum ba, in na gane dole hankali na ya tashi a matsayina na Krista. To ba shine kawai matsalan ba. Da zaka ji asalin tarihin Jesus ko kuma gaskiyar rubutattun gospels. To shi addini ba maganan canki-canki ba ne, magana ne na hujja. Akan ka faɗi to kawo hujja, in hujjan ka baya nan shikenan. To kaga kenan in ba hujja za a rasa abin da za a dogara da shi.
To dangane da samun wannan bambance-bambance da kai a Kiristanci, to yaya tunaninka dangane da Musulunci? Ko kana da abin da zaka ce?
Kwarai da gaske ina da cewa. A da a matsayina na Krista na tsani addinin Musulunci tun ba bayan harin 9/11 ba, ba na son musulmai da al'ummansu. To daga lokacin na yanke shawari zan nemo meye gaskiyan dangane da addinin Musulunci in kuma tattauna da wasu musulman tunda ban san ko ɗaya ba. To sai na fara da masallacin kusa da ni, na shiga akwai musulmai a gurin. Duk da ɗan ƙaramin masallaci ne, na tattauna da musulman da suke gurin kuma sai na fahimci cewa akwai abubuwan ban mamaki. Na fahimci cewa akwai hanyar da zaka gane cewa Allah gaskiya ne fiye da yadda da na fahimci Allah lokacin da nake Kirista. Ban yi tsammani akwai wani zaɓi na daban ba, kuma ban taɓa tsammanin Islam ya ɗauki Jesus da mahaifiyarsa a matsayi na musamman ba, na ta yadda har an bata sura na ƙashin kanta, wato Suratul Maryam, wato Surar Mary. To kaga mataki na na fari kenan.
To wasu abubuwa ne na musamman ka samu a cikin Musulunci wanda da baka samu a cikin Kiristanci ba? Ko za ka ɗan ƙara mana bayani?
Na samu amsoshin wasu tambayoyi masu ƙarfi sosai wanda har yanzu yake ba wa manya-manyan malamansu na Kiristoci wahalan amsawa, kamar misalin ɗan adam ya kasance cikin cuta da talauci da wasu abubuwa. Su Kiristoci fahimtar su kawai Allah yana son kowa da kowa shikenan. To in ka ce musu me yasa mutum yake mutuwa da cutan kansa ko ya mutu a jijjigan ƙasa, to kaga in ka musu irin wa'innan tambayoyin zaka ga samsam ba su da amsan da za su baka. To hakan sai in ga abun yana ɗaure min kai da ban tausayi. Na ce to ina ga kawai ya kamata a ce akwai amsoshin wa'innan, ko daga ina za a samo su. To kaga a Musulunci akwai amsoshi ingantattu, saboda sun ce a tsarin Allah akwai gwaji, akwai jarabawa da za a maka, kuma akwai rayuwa da za a yi bayan mutuwa na hisabi, kuma ko ciwo kake kana da ladanka. To amma kaga Kiristoci ba su da wannan fahimtan. To ina ga da sun sani ko aro sai su karɓa su yi amfani da shi. Kuma akwai matsaloli na amsan waye ne shi kansa Jesus din. To waye Jesus dangane da manyan malaman yammaci? Ya ce shi annabi ne. To haka ne, haka Kur'ani ya koyar. Sai me ya ce kuma shi manzo ne. Kur'ani ya koyar da hakan, bai yi tunanin cewa shi Allah ba ne. Kur'ani ya koyar da hakan, bai koyar da Allah uku abu ɗaya ba, bai koyar da cewa Allah ya zama mutum ba. Haka kuma bai taɓa buɗe wani coci ba. To kaga haka malaman tarihin su suka faɗi, kuma musulmai ma ba su ce ya ƙirƙiro wani coci ba. To kaga akwai daidaito tsakanin musulmai da malaman tarihin yammacin dangane da bayanin su na Jesus da kuma abin da Alkur'ani ya faɗi akan Jesus. To ina ga wayannan kaɗan ne daga cikin abubuwan al'ajabi da suke cikin Kur'ani wanda da dama ba a sani ba. To ni na fahimci hakan tun da na karanta.
To wasu dalilai za ka ƙara wanda ya sa gwiwanka ya sanyi da Kiristanci?
Bari mu fara da mutuwansa wanke zunubai ne. Bari mu baka misalin yadda Kiristoci suka fahimci hakan. Kiristoci da dama za su ce ma Jesus Allah ne. To mun ji kuma ya mutu ne ma zunubanmu, amma ina tunani to abun mamaki, to kana gaya mun cewa Allah ya mutu ne saboda zunubaina, to akwai matsala, saboda shi littafin Bible kuma ya ce Allah mai rai ne da baya mutuwa, amma duk da haka suna cewa sun yadda Jesus ya mutu saboda zunubansu. To wasu su sai su ce maka a'a, ba haka ba ne, ba haka ba. Allah shi bai mutu ba, amma mutum ne shine ya mutu, wato Jesus Christ shine ya mutu.
To in sun ce haka ma ga wata makuran, to kuna ƙarfafa gwiwa na a kashe rai domin cimma wata manufa na daban, kuma kuna nuna cewa shine hanyar da za a samu a sasanta da Ubangiji kenan. Za su ce maka a'a, ai ba mika wuyan kashe mutum ba ne. To amma haka ne, saboda Jesus ai dan adam ne, kaga an kashe shi saboda wani biyan buƙata. Kuma kun faɗi Jesus baya wa'azi a kashe mutum ko a cuci wani samsam, yana ma wa'azi yana cewa Allah mai rahama kuma na da soyayya. To kaga matsala na farko. Matsala na biyu na Allah uku abu ɗaya. Jesus bai faɗi haka ba, haka in ka ji tarihin mabiyansa ba su yarda da hakan ba. To kaga haka matsala ne. Kuma za su ce maka ai Allah guda ɗaya ne, amma baban Allah ne, ɗan ma shi ma Allah ne, kuma ruhi mai tsarki shi ma Allah ne. To kaga abu uku ne, amma wai abu ɗaya ne. To sai nake ce musu a'a, ku ɗan dakata, ku ɗan dakata. To ta yaya baban zai zama Allah ne kuma mai iko cikakke, ɗan ma mai iko cikakke, haka ruhi mai iko cikakke, kuma Allah ɗaya ne? To kawai ku ce Allah uku ne. To irin wannan fahimtar na abu uku a ɗaya ya fara ne a hankali, amma can a baya da daɗewa bayan Jesus. To ku biyo mu domin ci gaba da wannan tattaunawa da Mr. William, wanda ya baro addinin Christianity ya komo addinin Musulunci a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri, tushen haskaka rayuwa.